Ya samu kaɗawar ciki, sai ya miƙo hannu ya shayo ɗaya daga cikinsu, bar shi wannan mutumin. Ya ce, alhali bayan an yi kamar raka'a ne, bai san ba kuma kowace raka'a ce aka yi. Shi ne ke son ya ji kaka ya kamata a daidaita sallar.
To, malamin ya kula. Wato, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Farko dai, ita sallah ta istikilafi inda mamu yake kumawa ya zama liman, in wata larura ta sami liman ya huta, wuri gare ta. Ba a sawa mutum ya zama liman bayan yana mamu sai in ya samu raka'a ɗaya cikakka tare da liman. Misali kamar sallar nan ta la'asar da ka zo, sai ka zo ka tardo liman ya yi sallah raka'a biyu tare da jama'a, kuma an yi zama tahiya an tashi, sai aka yi raka'a ta uku da kai. Da aka yi raka'a ta uku da kai an tashi ta huɗu, liman sai alwalar shi ta karye sai ya janwo. To a nan ka samu ka shiga, tunda ka samu raka'a ɗaya cikakka, ko da ba a fara ba sallah da kai, tunda ka samu raka'a ɗaya cikakka, a nan ka samu ka shiga kuma ka idawa mutane sallah. To yadda za ka yi ka ida musu sallah, tunda raka'a ɗaya ka samu tare da liman, ai kula asar ce sauran ka uku, su kuma masu bin liman sauran su raka'a ɗaya. To a nan in ka tashi sai ka yi karatu da Fatiha da sura yadda ake yi a suturce tun da sallar la'asar ce, kuma ka zamna dan ita ce ta biyunka a lissahin sallar raka'ar da ka samu ɗaya da liman da wannan da kai, kuma ita ce ƙarshen sallar limaminka. In ka zo da ita, wanda suka bi liman da farko da wanda suka bi liman da baya, sallar liman ta ƙare, tunda an samu raka'a huɗu. An yi biyu bakka nan, an yi ɗaya da kai kai liman, kuma ka yi ɗaya da ma'a, kenan sallar raka'a huɗu ta ƙare in an ɗauko daga farko ta liman. To a nan sai su yi zamne, kai kuma sai ka tashi ka kawo sauran raka'o'in ka biyu. To raka'ar ka ta uku in ka tashi sai ka mata Fatiha, ka mata sura a asirce. An gane ko? Ta zama ta uku a gare ka kenan. Kuma sai ka zo da raka'a ta ƙarshe mai Fatiha mara sura a asirce, kuma ka zamna ka yi tahiya ka yi sallama. Wanda suke bin ka, wanda suka samu raka'a huɗu tare da liman su yi sallama, wanda sauran sallarsu bata cika ba, su kuma sai su tashi su ƙaro sauran sallolin da ta musu saura, in raka'a ɗaya ce, in biyu ce, in uku ce, kan nan mutum ya cika. Mutum ba zai bi ka ba a wannan raka'o'in naka da zaka ci ko in bakin sallar liman ta ƙare, zamnawa zai yi. To yaya za su yi su gane bakin sallar liman ta ƙare? Da hannu zaka musu ishara, ka musu nuni su saurara. An gane ko? To idan wa mutum ya zo zai bi liman sallah, ya bi liman sallah bai samu baraka'a ko ɗaya lak, sai liman ya janwo shi ya dashi liman, bayan alwallan liman ta karye sai ya janwo ka, kai kuma samu ko raka'a ɗaya da liman. To a nan ba ka shiga ba, sai ka janyo wani wanda ya samu raka'a ɗaya ka tura shi.
Kai ma.
Kai ma, dan ba ka shiga ba ka zama liman bayan kana mamu, tunda baka samu ba ko raka'a ɗaya tare da liman. Wanda yake shiga bayan yana mamu ya zama liman sai wanda ya samu raka'a ɗaya cikakka tare da liman. Menene cikuwarta? Ko da dai daga ruku'u ya samu zuwa sujada ɗaya biyu, wannan ta cika, ko da bai samu gurin Fatiha da gurin sura. Allah ya samu gane.
Ta madalla. Tambayar malamin ta biyu ga wata malam ya ce kamar irin wannan ta faru a cikin sallar isha da ake bayyanawa karatu, sai ya samu liman a cikin asirtawa, amma bai san baraka'a ta uku ce ko kuma ta ƙarshe, nan yaya za a yi?
Wato idan mutum ya samu liman a raka'a ta ƙarshe a cikin raka'o'i biyu na sallar isha'i inda ake asarta karatu, sai liman ya janwo shi ya maida shi liman. To in ya samu raka'a ɗaya cikakka sai ya shiga. In ya shiga, wato an yi raka'a biyu na farko da shi da bayyanan kai, an yi raka'a biyu bayyanan masu Fatiha masu sura kuma a bayyane, an yi tahiya an yi sallama, sai ya zo ya tardo liman a raka'a ta uku aka yi ta da shi cikakka ta uku, an tashi ta huɗu alwallan liman sai ta karye, sai ya janyo wannan mutum da ya samu raka'a ɗaya sai ya sa shi ya zama shine liman. To a nan wannan mutum sai ya karanta Fatiha a raka'a shi ta biyun shi ta huɗu limamin shi kenan, shi ko ta biyu ce gare shi tunda ta uku ya samu da liman. Ta zama ta biyu gare shi, sai ya Fatiha da sura a bayyane, kuma sai ya zamna ya yi tahiya. In ya zamna ya yi tahiya a lokacin nan wanda suka samu raka'a huɗu kenan, Wanda suka samu uku da liman sun samu ɗaya da shi, sun samu huɗu, su sai su yi zamne. Shi kuma in yayi zamne ya tahiya sai ya tashi, abin da zai sa ya zamna dan ita ce ta biyun shi, kuma ita ce ƙarshen sallar limamin shi. Amma wannan raka'a da nake gaya maka da Fatiha da sura zai yi ta a bayyane. Kuma sai ya tashi ya zo da raka'a ta ukun shi da Fatiha da sura a bayyane, tunda sallar isha'i ce. An gane ko? Tunda ya raka'a uku, kuma sai ya nemo ta huɗu mai Fatiha ba sura kuma a suturce, yayi tahiya ya sallama. Wa'ancan na farko wanda sallarsa ta cika su yi sallama, wanda tasu ba su ta cika ba su tashi su yi yadda suka yi. Kun kula ko? Wato ya binil fi'ila wa ya qarir qaula kenan, yayi gini bisa aikin liman. Karatuttuka ko wanda liman suka yayi duka dole sai ya rama su. Wannan haka ake yi. Allah ya sa mu gane.
Amma su ma ga wata malam, tambayar malamin ta ƙarshe ya ce ya sha gani ya sha ji kamar mutane cikin gidajen arme da kan buɗe baki su maza su ce ma matansu, in kin ga dama ki bar gida mana, ko ta ki bar min gidana. Menene hukuncin shi a shari'ar musulunci? Arman ya halitta ko sai a yi ta zama hakan?
To a kula, shi ka san al'amari na al'amarin saki akwai faɗa sarihiya wadda bata buƙatar wani tawili, kamar na sake ki, kamar na haramta ki, kamar kewohin tattace, ko ke zawara ce. Wannan ƙauli ne sarihi, an san saki ne. Amma ka ce mata bar min gidana, a nan wurin ya kamata a tambaye ka, ka saki kake nihi ko ba saki ba kake nihi? Amma a bisa abin da muke fahimta, wanda ya cewa mace ta hiki bar mini gidana, mu sai mu ɗauke saki, saki ne, in dai ba bisa wani manufa ba ce ba ta daban, ko ki tahi gidanku in tarda ki a mana shari'a, ko kuma ki koma ina zuwa. Amma an kace tahi ki bar min gidana, to wannan sai mu ɗauke saki. Abu ɗaya dai ya mana mushkila a kai, sai mu tambaye ka sakin nan me kake nihi? In ka ce saki, sai mu ce maka ɗaya ko biyu ko uku, kuma abin da ka faɗi akan sakin akan shi za a yi hukunci. Dan kalma ce muhtamila, ana iya ɗaukar ta saki ɗaya kake ɗau nufi in ka ce, ko kuma saki biyu ko kuma saki uku. Kwashe kayan ki ki bar gidana, baka ce baka saki, to ana sai a tambaye ka in saki kake nihi ko saki nawa ne. Allah sa mu gane.
Mutumin da bai zuwa sallar juma'a alhali lafiyar salau, menene hukuncinsa?
Wato rashin zuwa sallar juma'a wani abu ne, tawaya ce mai girma cikin addinin musulunci. Wanda yake musulmi mai hankali, balagagge, mai lahiya, babu wani tsoron gobara, ba wani ruwan sama mai tsanani, juma'a ta wajibta a bisa dukkan musulmi. Wanda ya tara juma'a uku ba tare da wani hamzari bai je ba juma'a iya musulmi, to an rubuta sunan shi cikin diwani na munafukai, da rubutun da ba a sauyawa kuma ba a musanyawa. Wato mai yin haka aka samu wani ɗigo bisa zuciyar shi. Irin wannan ɗigon in suna taruwa suna taruwa sai su rihe zuciyar mutum, hasken imani ya bar shi. Sai ka ga bayan bai zuwa sallar juma'a, sallar jam'u ma sai ta fara gagare shi. Allah ya kare mu.
Amin summa amin. Tambayar 'yan fada yin ibada sai da sani, abinda ke tambaya hukuncin musulmin da yake ibada amma ba sani, alhali shi ma lahiyar shi lau, suka ce ya hukuncinsa?
To me yin ibada babu sani, ibada shi ta zama haba'an mansura, kura ce abin watsa zuwa. Ita ibada dole ne in baka ɗauki ba littafi ka tafi makaranta kai karatu, dole ne ka je ka ne ka yi tambaya da baki, kaka kaza yake, kaka kaza yake, malami ya wasafa maka. To in malamin ya wasafa maka ka riƙe tayi, kuma Allah ya karɓa maka. Amma ba ya yiwu ba kawai ka tashi ibada ka yi ta yadda kaga mutane suna yi, wannan ibadar ba ta yi ba kawai. Kamar dai aiki ne na ma'aikata, kamar kwasar sharan nan da ake ta gari, sai ka je ka sa helan ka kake yi, da wata ya mutu kaga in ka je ma'aikata ba za a biya ka ba. Haka yake? To haka misalin al'amarin ibada yake. Ko da ka yi aikin daidai, to aikin nan naka bai ya cika ya zama karɓaɓɓe, sai ya zamanto ka cirato shi daga gurin da aka cirato shi, hawan hawan hawa hawan hawa har ya koma gurin annabi. Ba a ɗaukar addini a titi. Allah ya sa mu gani.
Amin summa amin. Ga wata malam, tambayar mu ta gaba, za mu yi amfani da wannan dama saboda mu shaida ma waɗanda ke rubuto mana wasiku da ke rubuta da Da Hausa, su ci gaba da rubutuwa ko da Turanci ko kuma da Hausa ma ya zamanto Hausa ce, rubutu ne wanda za mu iya ganewa yawa.
Hausa.
Yanzu dai akwai wanda suka rubuta wannan tambaye, ba mu fahimci ba sunayensu, amma dai suna son su ji sallah da ake yin ta a gida, menene hukunci ga mutumin da ke sallah a cikin gida?
To, sallah a cikin gida in ta nafila ce ta hilada, in ko sallar farilla ce, sallar farilla a masallaci tahi. Amma sallah a gida sallah ce ta mata. Ita mace sallar ta a gidanta a ɗaki, kuma a ɗakin ma a gu mai duhu tahi. Amma namiji sallar shi a masallaci take. Dan an ce la salata li jaril masajidi illa fil masajidi, ba sallah ga makwabcin masallaci sai an zo masallaci, ba a yin sallah sai a masallaci. Makwabcin masallaci ko an ce gida 40 ne gabas da yamma, gusum da arewa. Allah ya sa mu gani.
Tambayar ta gaba ga wata malam, shi ma dai wadda aka rubuto da Hausa, ban fahimci ba sosai abin da malaman ke nufi, amma dai mun gane a cikin tambayar suna son su ji namiji ya sa atamfa ta mata ya halitta?
To a kula, annabi mai tsira da amincin Allah, la'anallahu al-musawwirina wal musawwirati, inji annabi yayi addu'a akai. Allah ya la'anci namiji mai kama da mata da mata masu kama da maza. Sam namiji yayi kamar ma mace ta yi kamar mata. Wannan in mutum yana yi zai koma ƙarƙashin la'anta, sai kaga komin shi bayya albarka na neman al'amarin shi na duniya da lamarin shi na addini. Abin da ya kamata musulmi ya nisaci kayan mata, mace kuma ta nisaci kayan maza. Maza kayansu daban, mata kayansu daban, dan a rabe su, kal a kwatsa su a guri ɗaya. Allah ya sa mu gane.
Amma su tambayar waɗansu malamai suka ce wai ana cewa ladanci yana kawo ma mutum talauci.
To wannan magana ce da ka samu ta shaiɗani. Haka yake shi daman. Idan ka kama aiki na addini sai ya zo ya raɗawa ‘yan uwan shi shaiɗanai maganar da za ta sa ka bar wannan abin naka na addini. Kamar yadda Allah yake cewa ash-shaytanu ya idukumul faqara wa yamurukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Ko? To wannan alƙawali ne na Iblis, shine yake nuna wa mutane ladannai talakawa ne, kuma a ladan ban mai arziki. Wannan abu ne na rishin lura da rishin basira. Ko? A ba haka ba ne. Ladanci bai ya janyo talauci, babu hadisi babu aya. Ladanci janyo arziki yake, kuma yana haskaka zuciya. Kuma a lahira ladannai su ne farkon wanda za a yi kira shiga aljanna, kan nan a yi kiran limamai. Allah ya sa mu gane.
Amma suma tambayar Isiya Haru da ke unguwar Jagindi ya ce a musulunci ina maganar siyasa? Musulunci ya yi maganar siyasa koko?
A musulunci babu siyasa. Mu siyasa in ba ta shahi ba addini wadda za a yi shari'a da Alkur'ani da hadisan manzon Allah, to siyasa duk guda ce. In dai ka musulmi ne wadda kaga dama sai ka zaɓa. Amma in ya zamanto a cikinsu akwai musulmi, musulmin da zai taimaka wa addini, to wannan in zai yi shari'a da Alkur'ani zaɓen shi ya zama wajibi. In kuma mutum ba da shari'a ba da Qur'ani ba zai yi shari'a, sai ka duba inda kaga zaka samu abin duniya, tunda kaya ne na shaiɗan kai in ya so ka hallaka da hujja. An gane ko? Amma in akwai musulmi wanda zai taimakawa addinin musulunci, to wannan dole shine ya kamata a zaɓa. Allah ya sa mu gane.
Amma Malam Babale Ardi da ke a Hamdara, shi abin da yake tambaya bayan gaisuwa da fatan alheri, ya ce ina hukuncin mutum da zai yi alwala da ruwan da matarsa ta kawo masa daga rahi?
Hukuncin shi hukuncin wanda matar shi ta mushi tuwo. In mutum ya ce maka ruwan da matarka ta ɗauko bayya sallah, sai ka ce mishi to tuwon da ta maka ka ci? In ya ce a ci, ka ce to wani hadisi ne ya nuna matarka sai ta maka tuwo, ko kuma wata aya ce? Kaga lokacin da aka sabko annabi Adam daga cikin aljanna, a lokacin da Allah yake mishi alƙawali yana mas galgadi, ya nuna mishi Iblis ya ce inna haza aduwwul laka wa li zawjika fala yakrujanna kuma min aljannati fatashqi. Allah ya ce wannan Iblis kin muƙiyinka ne kuma muƙiyin matarka ne Hawa'a, kalla ya hudda ku daga aljanna, kai zaka yi wahala. Kun gani? In an duba a nan Imamu Suyuti ya ce bil harsi da noma, wal garsi da dashe, wa zar'i da shibka, wa darsu da sussuka, ko to da dukkan sauran ayyuka na abinci. Kenan Adam shine zai yi wannan ayyukan.
Wannan kenan ya nuna mana namiji shine zai wa mace wahala, ya ɗauko mata ruwa, ya mata hatta aiki na komi abin da ake buƙata. Duk kowace wahala akan namiji take. Dukkan abin da mace ta yi ya halitta ta yi in mata suna yin kamar abin, in kuma bai sabawa ba shari'a. Amma ruwa da matarka ta ɗauko maka ka alwala, ya zamanto ita ce ta je rijiya ta ɗauko, to wannan in rijiyar a cikin gida ne take, ko kuma gune inda ba a gamuwa da maza da mata, ko wani korama a kusa, wannan duka shari'a ta yarda. Amma shari'a ba ta yarda ba matar musulmi ta riƙa zuwa rijiya da ita da maza su garwayu suna jan guga. Wannan musulunci bai yarda ba. Miji ya kamata ya ɗauko. In kuma macen wata je ta ɗauko ruwan ta kawo wa miji yayi alwala da shi, alwallar shi ta yi, sallar shi ta yi, amma ya ɗau zunubi tun da bai yi ba yadda shari'a ta ce. Aikin da yake kan shi ne ya bar mata ta yi. Cewa an ta kayi alwala da ruwan da ta ɗauko, kayi alwala da jini, wannan shishigi ne, ba aya babu hadisi, ba a magana bisa addinin musulunci da ra'ayi.
Allahu akbar.
Alwallar ka ta yi kuma addinin ka yayi, sai dai ka da kuskure shine zunubi mai girma na barin tsari. Allah ya sa ka gane kuma ka riƙa ɗaukowa da kanka. Allah ya sa mu gane.
Musamman ga wata malam tambayar malamin da ya Babala Orti da ke Hamdara ta biyu, ya ce wai ana cewa duk masallaci na ƙwarai ya kamata ya kiyaye abubuwa guda shida, su ne ke son ya ji waɗanne ne.
Abubuwa guda shidda dai, na farkon su babban su tauhidi, imani da Allah shi kaɗai ne mahalicci, shi ne abin wa bauta, shi ne abin dogaro, gare shi za a nemi arziki, ɗaya kenan. Na biyunsu imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cewa lalle ne Allah ne ya aiko shi, kuma dukkan abin da za ya faɗi na Ƙur'ani da hadisi gaskiya ne.
Sallallahu alaihi
Allah ya shaide shi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Annabi bai ya magana son zuciya, duk abin da ya faɗi wahayi ne aka aiko.
Allahu akbar.
Wannan bi kenan. Kuma sai sallah, ita ce umududdin, gimshikin addini. Man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man hadamaha faqad hadama ad-din. Wanda ya tsaida addini, ya tsaida sallah, ya tsaida addini. Wanda ya rubje shi ya rubje, wanda ya rubje sallah ya rubje addini. Kun gane ko? Sai kuma zakka. Wanda ya yi sallah bai ya hudda zakka, sallar shi ba za ta hudda shi ba daga wuta. Zakka rukuni ce daga cikin rukunai na addinin musulunci. Sai haji, ita ce rukuni na biyar ko? To ita haji ɗin nan, ita ma liman istada ilaihi sabila aka ce, ga wanda ya sami ikon hanya zuwa a gare ta. An gane ko? To waɗannan su ne rukunai na musulunci guda biyar. Su ne in an fasa su za su zama guda shidda: tauhidi, sallah, azumi, zakka, haji. To a tauhidi ƙarƙashin shi abu biyu ne: imani da Allah da imani da annabi. In an gama su, su ne suka zama guda shidda. Wannan abin su ne ya kamata kowane musulmi ya kula da su, dan su ne arkanul islamul kamsi allati buniya alaiha al-islam, wanda akan su ne aka gina musulunci. Wanda ya bar wani abu daga cikin su ya tauye, to musuluncin shi ya tawaya, ko kuma ma in ce ba za a karɓa ba. Sai dai abu biyu: dukiya sai kana da ita zaka hudda zakka, haji sai kana da hali. Amma wannan sauran abubuwa sun wajibta a kanka, ko gurdugi kake, ko makaho kake, ko a zamna kake, ko a tsaye kake. Su ne tauhidi, sallah, azumi. Wannan ba su sabka daga kan mutum. Sai dai azumin in rishin lahiya ta samu mutum yana iyawa ya bari in ya warke ya rama, ko bulaguro mai nisa wanda ya kai mil 50 biyu. Allah ya sa mu gane.
Amma ga wata malam tambayar dai daga ƙauyen Hamdara, Malam Mutari Sode, ya ce ya ji an ce a musulunci akwai abubuwa huɗu da musulmi ya kamata su gaggauta su, ana iya zana mai su?
To abin da ya kamata musulmi ya gaggauta daga cikin abubuwa guda huɗu dai, na farkon su tuba. Idan musulmi yana da wani aiki na sabo, ya yi gaugawar tuba. Na biyu, ya yi gaugawar yin sallah a lokaci. Na uku, ya yi gaugawar hudda zakka lokacin ta yayi. Na huɗu, ya yi gaugawar ya yi aikin haji in iya da hali, kal ya je ya mutu bai ba kuma iya da hali, a lahira a tambaye shi. Wannan abin guda huɗu wajibi ne a bisa dukkan musulmi, ana so ya yi gaugawa ya yi su dan bai san barar da za ya mutu. Allah ya samu gane.
Amin su ma'am. Tambaya dai daga Hamdara, daga hannun Banka Manzo, abinda yake tambaya tsakankanin Annabi Isa alaihi salam da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara nawa ne?
An ce shekara 540 ne, a wani ƙauli da 60.
A bisa 600 aka aiko Annabi Muhammadu. An aihe shi hijira ta Annabi Isa tana shekara 560. An ba shi risala tana da 600. Allah ya sa mu gane.
Tambayar mu ta gaba, Malam Isu yake tambaya, tsohon mai gadi ne. Kamar mace ce da mijinta suka yi arme, kwana kaɗan Allah ka rabuwa tsakankaninsu. Bayan sun rabu aka waiwaye ita macen nan, tana da wata kama ta nuna cewa a ko kaɗan ita babu ta da komi a jikinta. Sai bayan 'yan watanni ciki ya bayyana. Bayan ciki ya bayyana har lokacin suna ya zo, aka waiwaye mijin, ya ce a shi tun da farko da ya sake ta an waiwaye ta ce ba ta da komi.
Wato shi musulunci, idan mace ta musulmi ta huta daga gidan musulmi, daman mace takan huta da ciki ƙarami, ita bata san ba da shi.
To.
Wannan ana yi. Yanzu matarka ta huta da ciki na kwana 10 ko kwana 20, ai ka gani ba ta tabbata ba akwai ciki. Kuma da Awal akwai ciki, idan matarka ta huta daga gidanka ta ce tana da ciki, daman musulunci ya zo da maganar. Ba za ka yarda ba tana da ciki sai ta yi kwana 120.
To.
In ta yi kwana 120, in ta ga motsi ba ta ga ba jini na al'ada, to ya tabbata akwai ciki. Amma dan mace ta hutar da ciki na kwana 10 ko wata ɗaya, ba a fara ba ta abinci na cewa lalle tana da ciki sai ta yi wannan wata 4. In ta yi wata 4, in ciki ya tabbata kan nan a tabbata akwai ciki, a karɓe shi. To sai ya zamanto duk ba a yi ba haka saboda rashin jahilci. Da ta fito sai ta ce bata da ciki, kuma aka jima sai ta aihu, kuma sai ta wayoyo ka ta ce maka ta aihu. To a kula, in kai kana ga alamar akwai cikin, ka yi aiki da wannan alamar cewa akwai ciki, ka yi suna. In an ɗauko lissahi daga hutatta zuwa aihuwarta, ciki ya halitta ya zama naka, shine a samu daga wata 6 zuwa shekara 4. Da a nan ana iya samun ciki. Allah ya sa mu gane. An gane ko? Idan matar taka taho daga gidanka ta ce bata da ciki, ita gurin da take kenan ya zama bata da cikin, tana tsammanin ko ya lalace, sai Allah bai lalata shi ba, sai ta aihu, ka amshi ɗanka. In dai ya kamata ka amshe shi. Menene ya kamata? Kala ya zamanto watannin sun wuce inda zaka ɗau ɗan. Ko? To in ka ɗau ɗan ka yi suna, kuma ka bar wa Allah lamarin. Dan shi ɗa na gidanka ma Allah ne ya ɗora maka ka ɗauka. In an ce sai ka yi laya ka ɗauka naka ne, ba ka yarda ba. To saboda haka, ko da a wani guri matarka ta aihu, in dai ka tabbata kun yi kwanan armi da kai da ita, kuma ka tabbata ba ta yi ba istibra'i yadda shari'a ta ce kan nan ta huta, kawai sai ka yi suna. Dan musulunci cewa yi in za mu saki matar mu, kar mu sai ta sai ta yi al'ada. In ta yi al'ada ta yi tsarki ta tsaya, kuma kar a yi kwanan arme da ita kanan a sake ta. To ba mu yi ba haka. Me zai hana mu amshi ki in an ce mana akwai ciki? Ban mu da hujja. Allah ya sa mu gane.
Amin. Tambayar mu ta gaba daga murya, daga hannun Ustaz Abubakar Umar Madarsa ta murya. Yana ƙoƙari ƙwarai kuma yana nuna goyon bayan shi ga wannan hili, yana aika gaisuwa sosai gare ku Malam Amadu.
Yau Ustaz, jazakallahu khairan.
To tambayar shi ta farko, ina ji ɗazu an ba da amsa bisa kan limamin da wata darura ta same shi ya jayo wani na baya ya ci gaba da sallah. To tambayar shi ta biyu ya ce limami yana ba da sallah a masallaci mai kamar lasifika, kuma daga can waje akwai ɗaya, akwai wani bawan Allah yana limami. To sai kuma Wuta ta ɗauke.
Wuta ta ɗauke.
To shine ke son ya ji ya kamata mutum ya gyara sallar sa.
To a kula, idan mai bin limami wuta ɗauke, an gane ko? Bayyajin Allahu akbar da sami Allahu liman hamdahu, Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Sallar shi dole ne za ta zama nafila. Yayi sallama kuma ya tashi ya sake sallah. Dan in ya riga yi liman sallama, sallah ta ɓaci. Shi ko ba ya iya ba ya bi liman bayyajin Allahu akbar. Kenan saboda ga haka ma za a gane kenan zawa masallaci ya zama wajibi. Ya kamata duk musulmi yayi ƙoƙarin zawa masallaci in dai namiji ne. Mace ce sallarta a gida ita hi. Dan Allah ce musu yi wa qarna fi biyuti kunna, ko? Wa qarna fi biyuti kunna. Allah ya ce wa mata ku zamna cikin gidaddajinku. Wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyyati lule wa aqimna salata, kuma ku tsaya da sallah. To wannan za mu gane mace kenan in ta zamna a gidanta ta yi sallah ta yi ta je masallaci lada. Allah ya sa mu gane.
Amin. Muna tambayar wata malama da kuma Wata macen arme da wata demoiselle da ke unguwar Unwala, ba su rubuto sunansa ba dai, sun sa X da Y. To tambayar farko, ina ji za su dan gafarce mu, ba za mu iya sa ta ba, ko da yake an ce musulunci baya da kuma ya gafarta malam, ba za mu iya sa ta ba a hanyar gidan rediyo. In suna so suna iya su tardo ku nan su nemi ƙarin bayani. Tambayar su ta biyu suka ce akwai kamar maza da ke zama kan titi, ba su da wani aiki sai diyar wannan ta huce su da ita, diyar wannan ta huce su da ita. Su menene hukuncin su a musulunci?
A kula, shi tsegumi da yi da mutane babu bambanci tsakanin mace da namiji, duka haram ne. An kula ko? Yi da mutum bisa abin da in ka gan shi ba ka faɗi ba, to wannan bai halitta ba. Kai in ka gan shi ba ka mishi ba galgadi, ka ce mishi wannan abin da yake ba daidai ba ne, to gayawa wani mutumin da ba shi zai gafar mishi zunufin wannan laihin ba, bai yadda amfani, sai dai kai ka ɗauka wa kanka zunufi. Tunda Allah ya hana mu yi da junanmu, da kanshi ya mana kashe mai girma, kuma yadda za mu gane, yake ce mana ayuhibbu ahadukumu an ya kula lahama akihi maitan, ya ce yanzu ɗayanku yana so ya ci naman ɗan uwan shi ya mutu, bai yaso? To fa karhitumuhu, ku ki da mutane, yi da mutane cin naman su ne, cin naman mutum ne, cin naman mutum ne. Yi da mutane kuma yana sa addu'ar mutum ta ki karbuwa.
Subhanallah.
Yana sa addu'ar mutum ta ki karbuwa. Kai ta addu'o'i ka kan barka yi. Allah ya sa mu gane. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Bayan kuma ga wa'idi uquban tsanani a lahira, dan duk wanda kai da shi tuba ba za ta kankare maka wannan abun ba, sai kai ji ka ne ka nemi ya gafarta maka. Kai kuma kai da mutanen da yawa, wani baka san shi ba ma, kaga ka jayawa kanka masiba. Allah ya kare mu.
Amin summa amin. Ga wata malam, muna da dai waɗansu tambayoyi nan ma malamin bai rubuta sunan shi ba. Tambayar shi ta farko, wai wanda ya sha nonon matar shi, ya auren su yake?
To ita matar in kana goye ka sha nonanta, kaman baka ba a ka zama ɗan shekara 2 da aihuwa, arman ku ya haramta. Amma mutum in hali ya girma ya zama ƙato, to dan ya sha nonon matar shi arman shi bai haramta. A duba cikin Muwatta Malik, babu rida'i, a nan an yi bayani daga bakin ma'aikin Allah zawa sahabbai, shan nono mai haramta arme wanda aka sha shi ana goye daga aihuwa zuwa shekara 2, amma daga nan in yayi sama bai ya kare, bai ya lalata arme. Allah ya sa a gane.
Amin summa amin.
Allah ya sa a gane.
Tambayar shi ta biyu ya ce a hukuncin malamin da yake hanawa a yi a yabi manzon Allah da sunan uwayen shi?
To a kula, bi gane ba ne.
Subhanallah.
Wato shi manzon Allah yaban shi, shi kanshi gaban kanshi shi abu ya isa a yabas, kuma uwayen shi sun isa a yabe shi su ma da su, dan mutane ne tsarkakakku kuma kamamu kuma cikakku, wanda a jahiliya ma ba a same su ba da wani aiki na kuskure na asha wanda shi zai soke shi. In ka ce uwayen shi tsarkakakku ne, kamammu ne, shi ka yaba, wannan kuma bai zama laihi. Dan ka ce Muhammadu bin Abdullahi bai ya zama laihi, ko kuma ka zana kakannin shi daga Abdullahi zuwa Annabi Adam, ka samu mutum 50 ɗin nan da ake samu a wata ruwaya 55, wannan bai zama ba laihi, ƙarawa al'amarin ne ƙarhi. Amma duka wannan samun su da samun sunayensu darajar annabin ce ta huɗu, ba dan annabi ba za a san su ba.
To sai kuma tambayar sa uku, ya ce ya kamata a aurar su da diya ga mutumin da bata so?
Alhamdulillah.
Ina jin mun ba da amsa.
To abin da nake so malamin ya gane, ita ɗiya budurwa ubanta ya samu walil abi in kahu ibnatihi bikri bi ghairi ridaha, uba ya samu ya armas da diyar shi budurwa ba sai ta yarda ba. Wannan na gaya muku musulunci ne, musulunci daban, kacici kacici daban. Mu a musulunci uba yana da ikon budurwar shi, diyar shi budurwa, amma diya bazawara sai wanda take so shi mijinta, wanda ta zaɓa. Amma budurwa saboda karamcin hankalinta ba ta san ba addini, ba ta san ba cikakkun mutane masu daraja, uba ya samu ya armas da ita ga wanda take so, ba ta daga wanda uban yake so ko wanda ita take so, duka ya halitta. Wa in sha a shawara, in ya so uban ya mata shawara, kina son wane? In ta ce tana so, an samu yadda yake kenan, yadda ake buƙata, ga soyayya ta ga soyayyar ubanta. Kun gane ko? Amma ba dole ba ne ba a ce uban in zai mata arme sai ta yarda. Neman yardar ta mustahabi ne. In kuma ya armar da ita ga wanda shi uban yake so ba tare da tana so ba, ya dacewa sunna dai. Amma abin da ya dacewa al'ada, ya kamata a tambaye ta.
A al'ada a tambaye ta, kina son wani? Ina son shi. A yi arme dan saboda kal a riƙa zuwa ana dawowa. Amma na muku nuni, mi so ya armas ɗiyar shi wadda ya ga dama ya arma ta ga wanda ya ga dama, to kal ya barta ta tahi inda ta ga dama, kuma kal ya barta ta yi hira da wanda ta ga dama. In ka yi kwandiyarka batta da guri daga makaranta sai gida, to duk wanda ka bai sai ta zamna. Amma ka bar ɗiyarka ta gama kasuwar dole da yawo da tasha, kuma da dare ta yi ta hira har zuwa ƙarfe 11, 12, yaushe kuma da rana tsaka zaka zo kuma ka arma mata wanda ka ga dama? Bai yiwuwa. Kai ka ta zaɓa. Wanda ko aka ce ya zaɓa, in ya zaɓa bai kamata ba a warce mishi. Wannan shine ya kamata mai so ya yi ikon ɗiyar shi, to ya san inda ɗiyar shi za ta, kuma ya san da wa za ta yi magana. Bai kamata ba ka bar ta ta tafi inda ta ga dama, kuma sai wurin arme ka ce ka arma wanda ka ga dama. In kana so ka yi iko, to ka ɗauke shi tun farko, ka yi tarbiyya mai kyau. Allah ya sa mu gane.
Amma sun amin ga ta malam. Sai tambayar Alhaji.